Qabran nabiyil Mustafa. Yace na yi haka ne domin na ziyarci kabarin annabi zaɓaɓɓe. Wa akhruja, kuma na fita, min ƙabili, daga daurar, man hajja wajafa, wanda ya haji kuma ya jifa'i. Akwai wani hadisi maudu'i ko, man hajja wa lam yazurni faqad jafani. Wani hadisin bai da inganci ko, amma dai kuma duk wanda ya je Maka ai yana yin ziyara ko, ya je Madina ya ziyara. Shak Bakar Abu Zai abin nan, a wannan Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, Allah ji kansa, ya rasu kwanan nan. Yana cikin manyan malaman hadisi na Madina. Kwanan nan ya rasu, ya fi shekara 80 a duniya yana karantar da hadisi tsakanin rayuwarsa da karatu tun yana matashi. An ce ya yi halka sama da shekara 60 yana koyar da hadisi. Kaga bai fi ɗan shekara 30 ba kenan ya fara koyarwa. Ya rasu kwanan nan. To yana da wani littafi, Fadlu Madina. A cikin wannan littafi nasa duka bai fi shafi 25 ba. A ciki ya magana cewa wanda ya je Madina to ziyara ya je. To amma ina ake ziyarta a Madina wanda shari'a ta amince? Sai ya ce guri biyar ne: masallatai biyu da makwantai uku, su ne na shari'a. Masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da masallacin Quba, sai kuma makwancin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar, sai Quba abin da kai, sai makwancin sahabbai na Baqi'a, sai makwancin sahabbai na Uhud. Yace waɗannan su ne a shar'ance guraren da ake ziyarta an shiga mai yasa ake dunkulewa a ce ziyara. Wasu ce za su ziyarci masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu za su ziyarci kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu za su ziyarci kabarin manzo Allah, wasu za su ziyarci masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kabarin ya zauro dimnan. Shine fatawa Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya yana ga tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada a daura sirdi domin ziyarta ko ina in ba masallatai uku ba. To in za ka yi ziyara sai ka ce ka tafi ziyartar masallaci, amma ka san a cikin masallacin kuma akwai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ka ziyarce sai kuma ka je ka wa Annabi sallama. To shi yana ga a dinga faɗar haka. Shine fatawar Shekul Islam. A cikin ta aka yi ta rigima da shi da sauran malamai. Wasu kuma malamai suna ga a'a, kawai ka ce za ka ziyara a dunkule, in ka je kuma ka san inda shari'a ta yarda maka ka ziyarta a shari'ance da ka ziyarta a matsayin kai ziyara. Shine Dr. Ahmad, Allah ji kansa, yake cewa yanzu duk wanda ya doshi Madina, ai ba sai ya gaya ma inda za shi ba, ko ya gaya ma ko bai gaya ba, a zuciyarsa ba yadda za a yi masallaci ya fara faɗo masa a zuciya. In dai mutum za shi Madina, ko ya faɗa da bakinsa, to in dai a zuciya shi Madina, to babban abin da yake fara faɗo masa shine ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sanya shiga garin manzo Allah. Yace ko bai faɗa ba, ko kai ne, duk yadda za ka yi ba za ka iya kautar da wannan a ranka ba. Domin ai Madinan ta yi daraja ne saboda manzo Allah, masallacin ya yi daraja ne saboda manzo Allah, duk abin da ya daraja a cikin Madina ya yi ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma suna son a kaucewa kalmomi da za su iya kaiwa zuwa ga guluwi a cikin addini, shi yasa ya ba da wannan fatawa. Wasu malamai sun amince sun goyi bayan sa, wasu malamai ba su amince. Dama haka fatawa take, wani ya ɗauka wani tunda ba annabi ne ya faɗa haka ba, fatawa ce. To fatawa kuma zaka iya ɗaukan ta, zaka iya goyon bayan ta, zaka iya ƙarfafa ta, zaka iya kuma shi manufarsa mai kyau ce. Wasu na kamar ƙiyayya yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa ya ce ka a ce an ziyarce shi, kuma ba ƙiyayya. Mutumin da ya littafi As-Sarimul Maslul ala Shatimur Rasul, wannan littafi a wajen wani babban malami 1989 na fara jin sunan littafin nan, a wajen wani babban malami na ɗariƙa a jihar Kano. Ana zagi Ibnu Taymiyya, ya ce ku daina zagin fa Ibnu Taymiyya nan. Ce na rantse muku da Allah ban taɓa ganin mutumin da ya kare manzon Allah a duniya ba irin Ibnu Taymiyya. Duk duniya ya ce na karanta tafai da dama da aka yi wajen kare manzon Allah, ya ce amma mutum ba zai gane waye Ibnu Taymiyya ba sai ya karanta Asarimul Maslul ala Shatimur Rasul. Yace wannan littafi a gurinsa ma na fara jin fassarar Asarimul Maslul cewa kan sakali, zararren kan sakali. Ibnu Taymiyya ya zara kan sakali, ya kai farmaki akan wanda ya zagi manzo Allah. Kuma ka ce ba ya son manzo Allah, anya akwai adalci a cikin wannan magana? Ka gani da amma kullun nubuwa da ilahiyya in mutum bai fahimta da kyau ba sai su haɗe masa.
Sai ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba Annabi, ka ɗauki haƙƙin Annabi ka ba Allah. Idan ba a yi maka bayani mana matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, baka san matsayin bauta Allah, baka san matsayin biyayya ga manzo Allah ba, sai ka ɗauka bauta ita ce biyayyar, biyayya ita ce bautar. Kuma sun samu kansa irin wannan yanayi. Akwai wanda aka yi sun ce in an je can sama haɗewa ake, ka ce dawa dawa, su ce a dawa dawa kuma mun aka sama, aka sama, aka sama, haɗewa ake. To kaga wanda aka koya masa wannan tarbiyya ai ba zai bambanta nubuwa da ibada ba, ba zai gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba bauta masa ake ba, biyayya ake masa ya koyar da bauta. Wanda ake wa bauta kadai shine Allah. To wani ba zai gane wannan ba. To sai a ce maka ai wai Jibrilu ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sako. Da ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sako, sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar ma ya san saƙon kafin ya kawo. Sai ya ce masa, ya Rasulallah, kamar ma saƙon da nake kawo sai ga kafin na kawo maka maka sani. Sai ce daga ina ke aiko ka? Sai ce daga sama. Daidai ina? Sai ce mai aiko kan kana ganin? Sai ce a ce me tsare ku baka ganin? Sai ce haske. Ya ce don ka je ka buɗe hasken. Wai da ya je yana buɗe hasken sai ya ga Annabi. Sai ce minka wa ilaika ya Rasulallah, ashe dama kai kake bani saƙon kawo ma? Idan Allah in ba kafiri mulhidi ba zai faɗi wannan? To shine wahdatul wujud din fa. Ita ce aqidar wahdatul wujud, cewa da Allah da Annabi duka ɗaya ne, duk duniya ma duka ɗaya ne, ba wani khaliqu ba wani makhluqu, kawai halitta, kawai da Allah da halittarsa a haɗe suke, a cure suke, a lailaye suke, a mulmule suke, a haɗe suke. To kaga wannan ƙofar ba wanda zai buɗe ta a musulunci. Shi yasa kaɗan kaɗan ake buɗe ta, kaɗan kaɗan ake buɗe ta. Shi yasa malamai da sun samu wata ƙofa sai su toshe. Toshewa ana kiranta saddu zari'a, toshe kafa. In an buɗe ta to sai kaga wata rana sai mutum ya je ya guluwi a cikin addini. Shi yasa shi ya ce saboda wancan hadisi cewa ka tafi Madina a zuciyarka ka san inda zaka, amma za ka je ne ka ziyarci masallacin manzo Allah, sannan dimnan ka ziyarci manzo Allah kai masa sallama, saboda kakkace ka watsi da wancan hadisi na manzo Allah da ya ce ba a tafiya sai da masallatai guda uku. To shine ya kawo wannan din cewa wa akhruja min qabili man hajja wajafa, in fita daga wato daura shine tafarki wanda ya hajji kuma ya jafa'i. Fa'urjifa, sai aka yada jita-jita.